Alfarma Annabi alaihi salatu wasalam. To an ce za a ɗora a farkon halittar da Allah ya ƙago ta bayinsa, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To an taho da wannan tarihi, an zo kan Annabi Adam da Hawa a sindira a duniya ma nake jin ko? Yawwa, to a lokacin da Annabi Adam da Hawa'a da ɗawusu da macijiya da Iblis shine sheban, su biyar suka yi tarayya saban Allah a sama. Allah ya ba da umarnin a saukar da su duniya. Allah ya sa aka ɗauko Annabi Adam aka ajiye shi a nan duniya, ƙasar Hindu, ita ce Indiya, ita ce farkon ƙasa wacce Annabi Adam idira a kanta. Hawa'a aka ajiye ta a Jidda, ake ce mata Hawa'u mai Jidda. Kuma shi shaidan aka ajiye shi a Babila, macijiya a Bibisana, sannan ɗawusu a Asbihana. In ka ɗauki kowane tafsiri na wannan gun abin da zai baka kenan. Wayannan su suka yi tarayyar sabon Allah a sama, kuma Allah ya ba da umarni aka saukar da su daga aljanna suka da duniya. To Annabi Adam duk an yi bayani a wancan, ba sai an dawo baya ba. Saboda haka da Hawa'a da Annabi Adam sun haɗu, ya ɗauko matarsa Hawa'a ya dawo da ita Hindu, ya raba ta da can Jidda kenan. Suka zo suka zauna, suka haifi 'ya'ya bibi su 20. Annabi Adam bai taɓa haihuwar ɗa ƙwaya ɗaya ba, zai haifi mace ɗaya namiji ɗaya. Da sun taso kuma Allah ya ba da umarni a haɗa aurensu. A lokacin halal ne wa ya auri ƙanwa ko ƙanwa ta auri wanta ko ƙane. To har sai da ya bibi su 20. A na guda hudun 20 ƙarshe ya haifi Ƙabila da Habila, Liyusa da Ikilima, su ne ƙarshen 'ya'yan Annabi Adam hudun ƙarshe kenan. To da suka zo na ƙarshe sai Allah ya ce to a yi tabadili, a ɗauki Ikilima a baiwa Ƙabila, a ɗauki Liyusa a baiwa Habila. Sai Ƙabila ya ce a'a ya Adam, kowanne a bashi abokiyar haihuwarsa. Sai ce a'a ai ba ni ba ne na ce, Allah ne ya ce a canja. Sai ce to ka bai Allah shawara a bashi a haka. Wato shi zai zama farkon kafiri kenan kuma a duniya, shi wannan ɗana Annabi Adam Ƙabila kenan. Ice Ƙabila, ka san abin da kake, Allah ya ce abu ka ce a canja. Ice ai sa na ce ka bai shawara. Jibril da ya zo sai ce to Allah ya ce duk abin da ya gabata tsakaninka da ɗanka duk ya ji, amma Allah ya ce ka ce kowa ya samo sadaki. Akwai dutsen Robul a zamanin Annabi Adam alaihi salatu wasalam, idan ka fito da wani abu ka ajiye, Annabi Adam zai ɗora akan dutsen ya ce ya Ubangiji gashi, in kana so Allah ka karɓa. In Allah zai karɓa sai wuta ta tashi agun sai ta ƙone abin Allah ya karɓa, ko girgije daga sama izo ya naɗe abin ya sama ana kallon sa Allah ya karɓa. To a nan lokacin sai Allah ya bada umarnin cewa shi Ƙabila ya samo sadaki, Habila ya samo sadaki, a kawo a ajiye, ga Ikilima ga Liyusa ga kuma Annabi Adam ga sauran 'ya'ya da jikoki. Dan an ce a lokacin Annabi Adam 'ya'yansa 40,000, duk wanda ka gani dan Adam ne da jikansa kawai shi kadai. Saboda haka a wannan lokaci shi Ƙabila sai ya samo alkama ya kawo, ita ce sadaki. Habila ya samo rago ya ajiye. Annabi Adam ya ce to ya Ubangiji ga Ikilima ga Liyusa ga Ƙabila ga Habila, wanda duk kake so a ciki ya Ubangiji a bashi Ikilima ko a bashi Liyusa, to Allah ga sadaki nan na wanda kake so ci za a karɓa. Sai Allah ya turo girgije ya zo tsaya saman kansu haka, ya samu kamar awa ɗaya, sannan sai ya sako ya nannaɗe ragon, ya nannaɗe ragon ya sama da shi ya ɓata. Annabi Adam ya ce to Ƙabila, kaga hukuncin Allah, an ɗauki sadakin Habila ba ɗauki naka ba. Saboda haka ina Ikilima ta ce gane, ce tafi gun Habila, ina Liyusa gane tafi gun Ƙabila. Kowa ya karɓa ya tafi. Ashe kai Ƙabila baka amince wannan abun ba. Da ya tafi, an ce wannan rago da aka naɗe sama shekararsa 4,000 a sama a dausayin aljanna ina kiwo.
Shi aka sauko da shi kuma lokacin da Annabi Ibrahim zai yanka Annabi Ismail, wannan ragon shi Allah ya sauko da shi, bai da ƙashi a jikinsa gaba ɗaya. Yana daga cikin ragunan aljanna. Duk wanda ya shiga aljanna, Allah zai nuna ma dabba 12 wacce Allah isa ta a cikin aljanna. To daga ciki akwai wannan ragon, bai da ƙashi, ya fi giwa girma, a dausayin aljanna ya kiwo. To shi aka saukar da shi duniya nan wajen Annabi Ibrahim, da ya yanka ɗansa iji jini a hannunsa, sai ji an taɓa shi. Yana waiwaya sai ga Annabi Isma'ila a baya, ijiyo gaban sai ga rago ƙato, ashe rago iyanka. To shi ne wannan ragon da Allah ya fanshi Annabi Isma'ila da shi, shi ne kuma ragon da Allah ya karɓi sadakin Habila da shi kenan. To a ƙarshe dai, dan kada abin ya tsawo, a wannan lokaci Ƙabila ya tafi. To 'ya'yan Adam suna yin faskaren itace, wasu daga ciki suna fasa dutse su ɗauko ƙarfe a ciki. In sun ɗauko ƙarfe a ciki sai su yi takubba su yi mashi, wasu kuma suna aikata dutsen niƙa da shi. To Ƙabila ya je ya tsaya igayen da suke fasawa, a lokacin ba taɓa mutuwa ba, sai ke tunanin da zai kama Ƙabila yana bacci ya tasa kai da dutse, inda zai ɗau wani dutse in ya buga zai fasa kai. Wannan abu sai ya ɗan fara a ransa. Sai ya tafi gidan Ƙabila, ita da ƙabilan ma ya kwanta yana bacci, kuma kansa yana kan dutse. Kawai sai ya ɗau wani dutse ƙato, sai je makawa Ƙabila. Yana maka masa sai ya fasa masa kai. Yana fasa masa kai sai ya ɗauke shi ya sa shi a cikin buhu. A lokacin da idan jini ya zuba a ƙasa sai ƙasa ta tsage sai ta haɗiye jinin, ba a ganin jini a ƙasa a wancan lokacin kenan. To an ce a wannan lokaci ne ya ɗauke shi ya tafi da shi can inda shaiɗan yake wajen Babila. Ƙarshe ya je nan ya hayayyafa da 'ya'ya da yawa. To har dai Annabi Adam ya samu shekara 900 a duniya, ita ma Hawa a shekara ta 900 a duniya. To a wannan lokaci sai Allah ya bashi umarnin cewa lalle ya je ya ƙwato haƙƙin ɗan uwansa, ɗan uwan Habila akan Ƙabila. Wato ana buƙatar kenan iya ƙoshi karɓo jininsa da ya kashe shi. To Annabi Adam bai samu dama ba. Rashin dama shine gashi ya girma, kuma sannan ga 'yan matsaloli da suke ɗan gabata a tare da shi. To a wannan lokacin ainihin Annabi Adam alaihi salatu wasalam, sai matarsa Hawwa'a sai take ba shawara, tunda ka ce ga yanda Allah ya ce, to ka tara 'ya'yanka mana. Idan ka tara 'ya'yanka da jikokinka sai ka yi musu bayani. Ya gaya musu, ya musu bayani, ya ce ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, ga yanda za a yi. To Allah ya ƙaddaro Annabi Adam ba shi zai karɓo wannan haƙi na Habila a jikin Ƙabila ba. Sai Jibrilu alaihi salatu wasalam izo gun Annabi Adam, ya ce ya Adam, lokaci ya yi na wafatinka zuwa ga Allah. Akwai ajiyar Allah da ya ce za a ɗauko a maka. Ka yi wanka kwana 7, kullum ka yi wanka da ruwa mai kyau. Haka ma Hawa'a. To haka Annabi Adam da Hawa'a suka rinka wanka da safe da yamma, da safe da yamma, kwana 7. Da suka cika, sai Allah ya ɗebo ruwa a wata ƙorama da ake ce mata Salsabilu, a can sama take. Ya biyo mala'ika Jibrilu alaihi salatu wasalam ya kawo Annabi Adam. Allah ya ce ka sha wannan ruwan, Hawa ta sha, abin da ya ragowa ku wanka. Suka sha, suka yi wanka da wannan ruwa na Salsabilu. Yana daga cikin ruwan da Annabi Muhammadu zai raba shi a cikin aljanna ranar alkiyama. Salsabilu ga shiga Alkausara ne shi wannan ruwan Salsabilu din. Kuma dama ƙorama uku ce a haɗe da Salsabilu da Alkausara da wata giya wacce Allah ya halitta wacce ba ta sa maye dan 'yan aljanna su rinka sha. To a wannan lokaci Annabi Adam alayhi salatu wasalam bayan ya cika wannan umarni na Allah subhanahu wata'ala, to sai kuma Jibril alayhi salatu wasalam da Mika'ilu da Israfilu da Azra'ilu, su huɗu kenan, suka dira a duniya, ɗaya gabas, ɗaya yamma, ɗaya kudu, ɗaya arewa. Sannan mala'ika Jibril sai togon Annabi Adam shi, to yanzu Allah ya ce ganyen aljanna gaba ɗayansa ya kawaita ya tsit, iska ta duniya da take karkaɗa za ku ji yanayin duniya ya canja. Allah ce iska ma ta tsaya.
Idan wannan iska ta tsaya, Allah ya ce mala'iku su ci ado, su kwalliya, su riƙe tutoci. Kowace tuta a jikinta an rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi ga baki ɗaya wa'annan tutoci. Allah ba su wannan umarni. Sannan hanyar da za mu biyo har izuwa nan duniya, har izuwa nan inda kake Adam, akwai mala'iku da Allah ya ɗora su akan iska suka biyo hanyar har izuwa inda kake. Ice ya Jibrilu, me za a yi? Ice e, wani sirri ne Allah zai bayar a maka. Allah zai ɗau alkawari tsakaninka da shi. Shi yasa Allah ya ce a fara gyara hanya kuma a zo a gaya maka. Annabi Adam ice to na ji, na karɓa kuma na yi munna. An ce sai da annabi Adam ya samu shekara 970 daidai wa daida, wato saura shekara 30 Allah ya masa rasuwa. Shekara 1000 ya a duniya, ita ma Hawa a shekara 1000. Ya mutu da safe, ta mutu da yamma. Ba wanda ya girma wani tsakanin Adam da Hawa'a a duniya kenan. To Allah subhanahu wata'ala sai ya ɗauko mala'iku 70,000 daidai, sai ya ciro wancan haske na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, zallansa kenan. Kamar inda aka sani cewa shi annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam shi ba mani ba ne, kamar inda sauran mutane mata da maza suke mani. To shi manzo Allah ba mani ba ne kamar kowa, a'a, shi zallan haske ne daga Allah. Kuma a baya mun ji inda Allah ya rinka tsagar yanayin gumin jikin hasken manzon Allah yana fitar da halittar mu baki ɗaya. To shi kuma zallansa ga baki ɗaya shine Allah zai ɗauko shi ya bayar, shine muradin kowa manzon Allah. Duk wanda irinsa manzon Allah ya rasa komai. In ka samu ma'aiki ka samu komai. A wannan lokaci Allah ya biya mala'ikun nan 70,000, wannan haske shugaban jagorarsu shine mala'ika Jibril alayhi salatu wasalam. Gashi kuma nan duniya an mata ado da me? Da mala'iku. Aka ɗauko wannan haske aka zo da shi dutsen Raubul wanda yake a Hindu kenan. Ga annabi Adam, Allah ya ce da Jibrilu ka gaya wa Adam, na rantse da zatina da girma na da buwayata, ba don shi annabi Muhammadu ba, ka ce shi Adam da ban halicce shi ba, sannan da ban halicci duk wata halitta ba. Saboda haka ga sirri kuma ajiya na ɗauka na ba ku, zan ajiye a jikin Adam. Adam don ki samu daraja da matsayi, amma ka gaya masa kada ya ajiye wannan haske sai a tsatso tsarkakakke da mahaifa tsarkakakkiya. Idan ya sake ya ajiye shi a tsatsan da bai da tsarki, to Allah ya ce ya Adam zai shafe ka daga cikin annabawansa, kuma zai sa ka daga cikin muƙiyansa, domin ka yi wasa da hasken annabi Muhammadu. Annabi Adam ya faɗi ya sujjada ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, na ji na bi, ba zan yi wasa da wannan haske ba, domin nima Allah ya gayan na samu albarka ne tawassali akan zunubaina da wannan haske na manzo Allah. Allah subhanahu wata'ala ya turo da wani irin yanki da ake ce masa alharini, aka rufa shi a jikin annabi Adam. Wannan haske yana cikin wani sunduki, shi sundukin yana cikin wata aba kamar ƙubba. Mala'iku suka kawo, sai aka ɗauki annabi Adam sai aka idrajinsa, aka nannaɗe shi wato a cikin wannan ainihin ƙubba. Ana nannaɗe sai aka fito da shekararsa 970. Da aka fito da shi ya tsufa, ana fito da shi daga cikin ainihin wannan sunduki, sai annabi Adam aka ga ya koma yaro sharaf matashi kamar ɗan shekara 40. Hasken annabi Muhammad ya zuƙe tsufan jikin annabi Adam. Sai ga Hawa ita ta zama tsohuwa, amma ga annabi Adam ya zama yaro. Tare da kuma kan halicci Hawa ɗin an fara halitta annabi Adam a sama. To annabi Adam a taƙaice Allah subhanahu wata'ala bai bari wannan haske ya daɗe a jikin annabi Adam ba, aka mai da shi kanwa zuwa matarsa Hawa'a. A dare da izo na Juma'a a cikin watan Musɗaki, domin watannin baya ka san wannan watan namu Laraba lokacin jahiliya ne suka kago, na manta sunan wanda ya kago, gashi nan a cikin Muhammadu Rasulullahi.
Wannan littafin kenan. Laraba ne suka kago wa'annan watannin Ramadan, irin su Shawwal, irin su Rajab da sauransu. Laraba ne suka kago wa'annan watannin, kuma sai Allah ya tabbatar da su ma a cikin Alkur'ani, wasu daga ciki, wasu kuma hadisin manzon Allah ya tabbatar. To mutanen baya su ba su da sunan watanni irin namu wannan, a ce watan Ramadan, a ce Shawwal, a ce Zulqada, a ce Zulhijja da sauransu, ba su da shi. Kowace al'umma akwai irin sunan watansu wanda suke kiransu da shi. To a ƙarshe Annabi Adam alaihi salatu wassalam, lokacin da wannan sirri ike jikinsa, abubuwa da yawa sun faru a kansa. Amma don mu ɗanyi a taƙaice mu je kan wasu abubuwa da ya kamata a kai kansu. Annabi Adam har ta kai ranar da zai mai da wannan haske jikin matarsa izo, an ce ranar Juma'a. A wannan rana ta Juma'a, Annabi Adam alaihi salatu wasalam, sai mala'ika Jibrilu alaihi salatu wasalam izo masa. Allah subhanahu wata'ala ce wannan ajiya da ibaka za ka mai da ita a wannan dare kan matarka Hawwa'a, yanda Allah ya alkawari a gare ka, ku yi alkawari da ita. Annabi Adam ya ce, ya Hawwa'a, na ɗauki alkawari gun Ubangiji na, ba zan ajiye wannan sirri na jikina ba sai a tsatso tsarkakakke da mahaifa tsarkakakkiya. To na san ki tsarkakakkiya ce ke, kamar inda Allah ya tsarkake ni. Wannan sirrin ajiya zai koma kanki, kakki wasa da shi, dan ban shina ba ko sai na mutu zaki mutu. Wato Annabi Adam yake gaya Hawa'a, sai miƙa mata hannu. Ita ce shine farkon mubaya'a a duniya da aka fara yi. Ya miƙa Hawa'a hannu, ta ɗora hannu akan hannunsa. Mala'ika Jibrilu ice to ku tsaya, ni ma ba in shaida. Sai ya ɗora hannunsa kuma akan hannunsu. Shine mubaya'ar da aka yi a wannan dare. Annabi Adam ya haɗa wuyaye da Hawa'a. Wannan haske na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai koma kanwa kan matarsa Hawa'a. Yana komawa washe gari sai aka waye gari tsufan Annabi Adam ya dawo ya bayyana, ita kuma ƙuruciyar Hawa'a ta fito, tsufan ya zuƙe da hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kamar inda na faɗa, me abin a taƙaice, Hawa'a lokacin haihuwarta ta yi, ba ta taɓa haihuwar ɗa ɗaya ba sai wannan na ƙarshen, wannan hasken manzon Allah zai koma kansa. Sai ta haife shi guda ɗaya, shine Annabi Shisu alaihi salatu wassalam. Littafi 50 Allah ya bashi, shine wanda hasken manzon Allah ya koma kansa, shi Annabi Shisu. To ta haife shi da abin mamaki, a 'ya'yanta kaf ba wanda Hawa'a ba ta yi haila ba, ba wanda Hawa'a ba ta samu jinin biki ba sai Annabi Shisu, saboda sirrin manzon Allah a jikinsa. Ta haife shi kamas, ba mahaifa, ba jini, ba ruwa, ba komai, sai ƙanshin almiski yake saboda manzon Allah. To da Hawa'a ta haife shi, ta ɗauko ta ce, ya Adam, ɗan nan yana da abin mamaki akan sauran ‘'ya'yana, ban taɓa haihuwar ɗa mai abin mamaki kamar wannan ɗan ba. Me abin mamaki? Ta ce, kaga ban haife shi da jini ba, ba mahaifa, ba ruwa, kuma ƙanshi kawai ɗakin yake, zo ka gan shi. Annabi Adam yana kallon ɗan sai ce, e lalle abin da Allah ya faɗa gaskiya ne, akwai sirrin Annabi Muhammad a jikinsa. Ta ce, ya Adam, waye Muhammad? Ice wani ne wanda Allah ya halicce shi, bai halicci wani abu kamar sa ba, kuma nan gaba ba za a yi kamar sa ba, shine manzo Allah. To shine ya sanar da Hawwa'a Annabi alaihi salatu wassalam. To kamar inda na faɗa, kowanne in an ce za a ɗauke shi abin zai tsawo. To hasken manzon Allah ya zauna jikin Hawwa'a, sai ta haifi ɗanta, an gane, tana haihuwarsa shine Annabi Shisu. To hasken manzon Allah ya zauna jikin Annabi Shisu. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah shi ma ya koma kan matarsa. Don matarsa Jibrilu sai da ya kewaye 'ya'yan Adam da jikoki da jikokin jikoki, sai ya samo wata ɗaya ana ce mata Makawalatul Bayda'a. Ita ce wacce Jibrilu da kansa ine mota ice wannan bata taɓa sha'awan ɗa namiji ba, wani namiji bai taɓa sha'awarta ba. Shi su ita ya kamata ka aura, hasken manzon Allah ya koma kanta. Kamar inda Allah ya gaya muku, kar a ajiye hama wannan haske, duk tsatsan da zai bi ya zama tsarkakakke ne. Shi yasa manyan malamai suka rubuto cewa Annabi alaihi salatu wassalam Ya bi tsatsan mace ɗai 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 1,500, ba wacce ta taɓa yin zina a cikinsu. 1,500, duk wacce ya shiga, to wannan inda ya shiga kwansan da ya shiga tsarkakken kwanso ne. Yace har izuwa uwata da ubana suka haife ni. Wato hadisin Ƙali Iyad mai Ashafa kenan, abin da ya kawo kenan. A ƙarshe Annabi Shisu alaihi salatu wassalam, bayan hasken manzan Allah ya koma kan matarsa, ta yaba masa ɗa, ana ce masa Anushi ibn Shisu alaihi salatu wassalam. Anushi hasken manzan Allah ya zauna a jikinsa. Shi ma bayan ya girma ya aure, hasken manzan Allah ya koma kan matarsa, ta yaba ma wani ɗa, ana ce ma Ƙaiƙanu ibn Anushi. Ƙaiƙanu hasken manzan Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzan Allah ya koma kan matarsa, ta yaba masa wani ɗa, ana ce masa Addi. Addi hasken manzan Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzan Allah ya koma kan matarsa, ta haifa masa wani ɗa, ana ce masa Akanoko wa huwa Idris alayhi salatu wassalam. Wato shine Annabi Idris, sunansa Abdul Gaffar. Saboda yawan karatu sai ake ce masa Idrisa, wato daga darasu kenan aka ciro sunansa. Shi kadai ibadar da ike shi kadai Annabi Idris daidai take da ibadar mutanen duniya a zamaninsa. Wannan ta sa Azra'ilu sai ke cewa, ya Ubangiji, wannan bawan naka muna zaune ba ma ganin ibada da take shigewa da yawa a kowace awa sama da ibadarsa. Ya Ubangiji, kai mun izini in je in ziyarce shi. Shi Azra'ili kenan. Allah ya ce je ka. Ya zo ya samu Annabi Idris yana ta karatu, littafi 30 Allah ya bashi. Annabi Idris alayhi salatu wassalam yana ta yi, yana ta yi. Azra'ilu ya daɗe can sai ya gama, sai ya sallama suka gaisa. Sai ce ni na zo kawai in ziyarce ka, na roƙi Ubangiji na in zo gunka mu gaisa. Sai ce haka ne, na gode, waye kai? Sai ce ni ne Azra'ilu. Ce yawwa, dan Allah, dan Allah, dan Allah, talasa ka ɗauki raina man. Sai ce a'a, kwananka bai ƙare ba ai, ya za an ɗauranka? Ice dan Allah ka ɗau raina. Sai Allah ya ce Azra'ilu ya ɗauki ransa. Sai ce to Idris, ɗaukar rai fa akwai ɗanɗana. Ya ce ɗanɗana mun ji, ka shirya? Ya ce na shirya. Sai ya ɗauko mutuwas ikara wa Annabi Idrisa, ta shiga jikinsa, sai suma, sai ya ƙyale shi. Sai ya farka, ya ce ka gama? Sai ce a'a, yanzu na fara. Ya ce to ci gaba. Ka ji annaba, shi so yake a kashe shi. To shi ne a taƙaice dai mu datse, ya kashe shi, izare ransa. Yana mutuwa Allah ya ce ƙum bi izini ya Idris, miƙe da izini na. Shi ne wanda gashi ya mutu ko ba zai ko mutuwa ba, kuma gashi a duniya. Annabi Idris alayhi salatu wassalam sai ya ce da Azra'ilu, ya zaka tafi? Don Allah ina so ka nuna min inda Maliku iki. Ice kai Annabi Idris, Maliku ba a zuwa gunsa sai an hau gadan nan ta siraɗi, ƙasanta wuta ce. Sai ce ina so ka kai ni, da ɗaukar ran da hawa gadon wanne ifi? Ce a'a, ƙwara ɗaukar rai ya fi sauƙi, wannan gadon masifa ce. Ice tafiya ce shekara 3,500, kuma kowace guda ɗaya wuta guda bakwai ce, kowace guda ɗaya akwai akan wuta take. In ka shige wuta ta ɗaya sai ta bi har zuwa ta bakwai, haka Allah ya jera su. Kuma duk tsarkin aikinka kowa ya kai sai ka bi ta kan wannan gadas sannan ka shiga aljanna. Sai ce to ni dai ina so mu je ka nuna. Sai Allah ya ce Azra'ilu a nuna masa. Ya riƙe hannun Annabi Idris yana tafiya da shi sai da ije daidai gun, sai ya ce to kaga inda take fa. Annabi Idris iga wuta ƙarara inda take ci, sai ya rufe idansa, sai ya ga da rufe idan da buɗewa duk ɗaya ne akan siraɗi. Ba ta ɗaukar hijabi ita wutas, gashi tana ƙara tana ƙugi. Haka ya hau da Annabi Idris sumansa bakwai, duk wuta in an je sai ya suma ya shiɗe. Sannan Azra'ilu ya riƙe shi har aka je ta ƙarshe. Ana zuwa ta ƙarshe iga Maliku, Maliku igan shi, iga zabaniyawa manya-manya ga sunan na wuta. Sai ya ce da Azra'il shikenan je ka kai, na gode, banna agun Maliku. Iban shi agun Maliku, sai ya ce Maliku, da Allah so nake ka nunan Dirwanu mai tsaron aljanna. Sai ce Dirwanu? Ice eh.
Wani abu ne ce a shi nake son gani kawai. Maliku ya ɗaya kansa ya kira Durwanu, yana zuwa ya ce wani annabi ne yake son ganin ka. Yace ya sunan ka? Ce ne Annabi Idris. Da Allah so nake itacen nan na duba da Allah ya dasa shi da hannunsa na mulki na iko da isa, nake so in ga ganyen kawai. Sai ce haka ne. Ikamo duba idan noman reshen ya gani, sai ce na gani, mayar. Garin maiwa sai ya riƙe jikin ganyen, sai ya mayar da itacen, sai gashi a cikin aljanna. Dama ta ƙofa ya san ba zai taba shiga ba. Sai ce ya kai ka makale, kai da ka ce a nuna maka ganye? Sai ya sauko, isauko, isauko har kasanta, sai ya zauna haka a jikinta. Sai ce Allah fa ya ce ba mai shigowa nan fa sai Annabi Muhammad ya fara shigowa. Sai ce ai gefe ne, ni da nake a gefen dausayi, ai cikin ciki daban nan daban. Ya ce ai nan ma aljanna ce, ta so ka fita. Ce a'a, Allah ya ce ba mai shiga aljanna sai ya mutu, in baka sani ba ai na mutu. Ba mai shiga aljanna sai ya bi ta wuta, na bi wuta na ga yadda take. Allah ya ce in an shiga aljanna ba a fita, kuma kai in shiga ka ce in fita, kai ma ka san ba zan fita ba. Ka ji abin da ya gaya masa. Sai ce haka ne. Sai Allah ya ce Durwa na ƙyale shi. Sai aka ƙyale shi. Wani lokaci sai aka yi sama ta huɗu, ya zauna cikin mala'iku. Shine Allah ce wa rafa'anahu makanan aliyya. Wani lokacin akan ɗaga shi zuwa wani bigire maɗaukaki, shine sama ta huɗu, shi Annabi Idris. To kuma gashi akwai hasken manzon Allah a jikinsa, bai aure ba. To shine da lokacin da yayi daidai lokacin da Allah yake buƙatar i auren, sai Allah ya sa Jibrilu ya saukar da shi a nan duniya. To a taƙaice ya yi yawace yawace neman yadda zai aura. To mu datse, ya same ta ya aura, hasken manzon Allah ya koma kanta. Sai ta haifa masa ɗa, ana ce man Lamuku. Lamuku hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya yi aure, hasken manzon Allah ya koma kan matarsa. Ta haifa masa ɗa, ana ce ma Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. Shine farkon mursali a gun Allah, shi Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. Kuma maganarsa tana da tsawo, za ta yi kamar awa 4 ko 5 tarihin Annabi Nuhu. To ba shi zami ba. Ana ce masa Abdulwahab, shi Annabi Nuhu kenan. To wata ran yana zaune dab da Allah zai aiko shi, ya shekara 39 aka ce da 8 aka ce da 7, yana zaune akan dutse haka, sai ga wata saniya mai ƙurarraji sai ta zo ta gibta shi, sai ta kallato shi, sai ga jikinta wani irin tsaki yana marmasa a jikinta. Sai ce kai, kaga wata saniya mummuna. Ai sai ta dawo ta kallace shi, fa'an ɗaƙallahu lisaniha, Allah izantar da harshenta. Ta ce masa ya Abdulwahab, zanen kake aibatawa ko asalin wannan izana? Idan zanen ne ba shi ya zana kansa ba, in wannan izana ne yi mai kyau ya iri na duk san mu ike gabaki ɗaya. To sai ba zama daji ita kuka, shine shekara ɗaya na kuka, ya sa kansa cikin dutse. Allah ya kiransa da suna Nuhu, mai kuka shine Nuhu ɗin misali. Sunan can nasa ishafe ma Abdulwahab ba a gaya masa, sai dai a ce Nuhu ya kai mai kuka. Allah ma ya ce inna arsalna ila Nuhan, mun aika zuwa Nuhu mai wannan kukan kenan. To a taƙaice Annabi Nuhu hasken manzon Allah zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzon Allah koma kan matarsa, ta yaba masa ɗa, ana ce masa Samu. Ya haifi ɗa Samu, Hamu, Yafizu, Kan'ana, ‘ya'yansa huɗu kenan. Ya haifi mata guda uku, ‘ya'yansa bakwai, Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. To ‘ya'yan nasa su wa'annan guda bakwan, bayan an yi ruwan dufana ɗaya ya hallaka a ruwan, shine Kan'ana. Lokacin da aka yi ruwan dufana, shi Kan'ana ya sayar da sarkin, ana ce masa Jalijan. Shi Kan'ana ina son yarsa, shi kuma ice kaga ni annabi ne, kai ma annabi za ka zama, amma an ka fanɗare min sai ka zama kafiri fa. Ka san wannan, Allah bai ruwansa da na haife ka, in dai ka rabu da ni Allah zai rabu da kai. Sai ce ai baba ni yan wannan in dai ban aure ta ba gaskiya sai dai in rabu da kai. Ta kuma shikenan din Allah ya zartar da haka din, ya rabu da Allah din.
Ya rabu da Allah, ya rabu da annabi, ƙarshe ya zama kafiri. Kuma ga ɗansa babban annabi a gun Allah, ina daga cikin ulul azmi minar rusuli, shi annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. Dan saboda matsayinsa a gun Allah, Allah ya turo Jibrilu, ya Nuhu, Allah ya ce ya riƙe ka, kai ne abokin shawararsa. Kako Allah ya ce kai ne abokin shawararsa, yaya? Da yake waɗannan manyan annabawan guda biyar kowanne da abin da Allah ya bashi. Kai Musa, Allah ya ce kai ne abokin zancensa. Kai Allah ya ce kai ne ruhullah, wani ruhi ne daga Allah, shine annabi Isa. Shi kuma annabi Muhammadu aka ce kai ne habibullah, kai ne masoyin Allah. Annabi Ibrahim aka ce kai ne abokin Allah, shine Halilur Rahman. Duk Allah ya riki wa'annan. To shi kuma annabi Nuhu sai Allah ya kiransa abokin shawararsa. Kako Allah ya saka abokin shawara, ai ka zama mai daraja a gun Allah. To ƙarshe dai ana ruwan dufa nan yana cewa wannan ya shiga jirgin nan shi ya tsira, yau ba tsira sai a jirgin nan. Ɗan nasa gashi yana tafiya yana cewa ka taho nan, kafiran suna zo nan ya rabu da shi, ga yanan za a baka. Yace ya baba, wancan dutsen shi zan je in hau kansa, ashe ba dutse ba ne, kumfa ce. Ya tafi a guje sai shige cikin kumfan kawai. Annabi Nuhu ya tafi, Allah ya ce Nuhu ka ƙyale shi, ba ma daga cikin ahalin ka, rabu da shi. Aka datse ma nasabarsu da annabi Nuhu. To shine ƴaƴan nan nasa wanda hasken manzan Allah ya koma kansa shine annabi Samu alaihi salatu wasalam. Ya fizu shine wanda ya ajuju wa Majuju suka fita ta ƙarƙashinsa, akwai tarihinsa dogo ne. Hamu shine wanda baƙaƙen fata suka fita ta tsatsansa, shi kuma wato baƙar fata kenan ta jikin Hamu suka fita. Shi kuma Samu ta jikinsa Larabawa suka fita, shine zuri'ar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To Samu hasken manzon Allah ya zauna a jikinsa. Ka san da aka yi ruwan tufana, annabi Muhammadu ina tambayar Jibrilu, ina cewa Jibrilu kowa an hallaka? Ice eh, ai akwai wata mace guda ɗaya tak da Allah zai ƙyale wata, wannan matar da ya ƙyale ta. Ice ya aka? Ice mace ce Allah dama da ita shi zai wannan ruwa, sai ce da annabi Nuhu ka gaya musu za a yi shekara 40, shukar da za ka yi shekara 40 za ka yi, itacen kowanne ya gama ƙwarinsa a shekara 40, ba mutuwa, ba tsufa, ba haihuwa, ba cuta, Allah zai ƙyale su haka shekara 40, ka gaya musu. Sai da aka shekara 40 ba wanda ya ciwon kai ma a duk mutanen baki ɗaya. To ran da ya sanar ranar wannan za ta haihu, sai Allah ce to a tsayar da haihuwa sai ta shekara 40, sai ran da muka cika alƙawarinmu. To ran da 40 ta cika ranar ta haihu ita ko matas. To shine bayan ta yi wannan haihuwa aka fara wannan ruwan, annabi Nuhu maƙotansu ne, ya ce kin ga wancan jirgin, ki shiga da wannan jinjirin naki. Ta ce a'a, kowa ya ƙi ka, ni ma ba zan bi ka ba. Ba ƙarshe tana ganin wannan dutsen na ƙofar gidanta zai iya ɗauke nauyinta, shi kuma ruwan na azaba ne. Annabi Nuhu ya fara jan jirgin ya can gaba ya tsaya, nan kuma ruwan ya zo ishanye dutsen da take kai, ya kawo ƙaurinta, ika cibiyarta, ga jinjirin a hannunta. Jibril ce to tausayi na Allah, da zai ƙyale wata mace ko wani, da ya ƙyale wannan matan dan darajar wannan jinjirin. Amma ruwan izo mata wuya, ta ɗaga jinjirin haka, ruwan yi shanye ta, ruwan yi je ishanye hannunta, ishanye jinjirin ma baki ɗaya, saboda fushin Allah ya tabbata a wannan lokacin. To shine dalili. To a ƙarshe annabi Samu hasken manzan Allah zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzan Allah ya koma kan matarsa. Ta haifa maɗa ana ce ma Arfakhashazu ibn Samu. Arfakhashazu hasken manzan Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzan Allah ya koma kan matarsa. Ta haifa masa ɗa ana ce masa Abiru ibn Arfakhashazu. Abiru hasken manzan Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzan Allah ya koma kan matarsa. Ta haifa maɗa ana ce masa Gawasimu. Gawasimu hasken manzan Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzan Allah ya koma kan matarsa. Ta haifa maɗa ana ce masa Sharugu. Sharugu hasken manzan Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzan Allah ya koma kan matarsa. Ta haifa masa ɗa ana ce ma Nahuru. Nahuru hasken manzan Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzan Allah ya koma kan matarsa. Ta haifa masa ɗa ana ce ma Taraha. Hasken manzan Allah ya zauna a jikinsa. Bayan ya girma ya aure, hasken manzan Allah ya koma kan matarsa.
Ta haifa maɗa ana ce ma Annabi Ibrahim Halilur Rahman. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shi ma yana da dogon tarihi ƙwarai da gaske, amma mu daddatse mu ɗan yafaci wani gun kaɗan. Annabi Ibrahim lokacin da mahaifiyarsa ta haife shi, an san cewa ba ta haife shi a cikin gari ba, a daji ne, saboda mafarkin da Namaruzu ya yi aka fassara ma cewar akwai matar da ta yi ciki za ta haifi wani ɗa, in ta haifi ɗan nan namiji ne, idan har baka bi shi ba zai zama annabi, to hallakarka da ta mutanenka yana gunsa. Daga nan sai Namaruzu ice to duk inda aka samu wata mace mai ciki a kamo ta. Farkon barnar da ifara yi, mace mai ciki 12,000 aka tara mas. Sarki ne na duniya na zamanin, jikan Annabi Nuhu ne alaihi salatu wasalam, shi wannan Namaruzu, an gane. Saboda haka gaba ɗaya matan nan sai ce ya ba sati ɗaya, duk wacce ba ta haihu ba to zai haife mata ɗan. 12,000 duk suka ƙi haihuwa a sati ɗaya. Izo sa aka yi manya-manyan ramuka, ya zo ya ɗauki wuƙa, duk matar da aka mai kuma iyanka cikinta sai yanka mata wuya, sai ya tilla ta ciki kawai. Iyanka mace 12,000 kan neman Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam. To a ƙarshe saboda gwaninta ta Allah, Liyusa ita ce mahaifiyar Annabi Ibrahim, kuma wato Taraha shine baban Annabi Ibrahim, Azara shine wan Taraha, su bi 'ya'yan Nahuru ne. Amma saboda shi Taraha ya mutu da wuri, Azara shi ya riƙe Annabi Ibrahim. Shi yasa da Allah ya tashi faɗa baban Ibrahim a Ƙur'ani sai ya faɗi Azara, sai aka yi ta tafiya akan bayanin Azara, amma ba shine asalin wannan ya fi Annabi Ibrahim ba alayhi salatu wasalam. To a ƙarshe sai Liyusa ta ce ya Taraha, abin da ike ciki na fa alama haihuwarsa zan yi, kuma ka gana Maruzu ya yanka mata masu ciki, yanzu ƙarshe ya daɗa mafarki ya sanar an ce yaron an haife shi, suna raba masa hankali. To ni kuma gashi ina neman a haifi ɗan nan, ka bani izini in tafi can da mashka in haifi ɗana. Ice to jeki. Liyusa tana fitowa sai ga sun Namaruzu askarawa sun danno unguwar da Azara ike, shine wazirin Namaruzu ɗin can. Neman mai neman mata masu ciki ko kuma wanda aka haifa sabuwar haihuwa. Suna tawowa, Liyusa a ranar nan za ta haifi Annabi Ibrahim, ita kuma za ta wani gu Namaruzu ke yaki matar waye wannan? Aka ce ai matar Tara ce, kanan Azara. Sai ce ke baki da ciki ne? Zo mu gani. Yana haka sai Allah ya ɗauke Annabi Ibrahim ida da shi nan kwiɓe, sai ya rinka subhanallah subhanallah. Ita Liyusa tana jin tasbihin Annabi Ibrahim a gefenta, ya ji ba komai a cikinta, sai ce wannan ayyunwa ma take ji, ba komai a ciki, koma ki ci abinci. Ka ji hikima ta Allah. Ta shige suka shige, ta je Damashka. A Damashka sai ta ga alƙarya ce kyakkyawa mai manyan gidaduwa. Sai take cewa da su ina ne dajin ku? Sai suka ce birar zatin kenan, nan zaki miƙe. Ta gangara birar zatin, duwatsu ne manya-manya. Ta je nan ta ga wani katon dogon kogo, sai ta shiga ciki, ta yaye ciki, sai ta haifi Annabi Ibrahim a nan. Sai ta ɗauko yaya sai ta toshe, sai ta dawo gida. To a ƙarshe dai ta kai ta dawo, ta kai ta dawo, sai da ta wata 12. To abin da ya bata mamaki a jikin Annabi Ibrahim, in ta je ta ɗauke shi ta bashi mama haka, sai ta ga ya ritse bakinsa baya sha. In ta ɗau ruwa ta dungura ma ba zai sha ba. Rannan da ta je sai ta tadda ibahamai wa'annan guda biyu a bakinsa, da ta jawo ɗaya sai ta ga nono, ɗaya sai ta ga ruwa. Bai taɓa shan nonon mahaifiyarsa ba ko ruwa a duniya. A jikinsa Allah ya tsiro mar da abinci da abin sha saboda gwaninta ta Allah. Da ya shekara ɗaya ta daidai ike da yaro ɗan shekara 12 mai hankali, mai nutsuwa, mai saurin girma. Kuma duk sadda ta je cikin kogon ta buɗe, ta je ta shafa kansa, ta shafa kansa, bai mata magana ba, ita ma ba ta yi magana ba. To rannan ta fita sai ta bar ƴar ƙofa kaɗan, sai ɗan leƙo, sai ga alamar ga wata aba duniya haka, domin da shi a duniyar dutse yake. To sai ya zo bakin gun iyaye sai ya kwanta, dab da dare ne haka, magariba kenan. Sai bacci, yana buɗe ido sai haɗa wani ido da tauraro mai haske, sai ce kala haza rabbi, wannan ai shine ubangiji na.
Sai bacci ya ɗauke shi. Ana nan ana nan ya kauce, sai wata ya fito ya watso ma haske, yana buɗe ido sai ya ga wata, sai ce a to wannan shine ubangijin. Sai bacci ya ɗauke shi, gari ya waye, rana ta watso ma haske, ina farka sai ce to ga Allah fa, ya fi na ɗaya ya fi na biyun wai haske da ƙarfi. To kawai sai ga tana tafiya tana tafiya, ta yi bazigan ta karkata ta faɗi. Sai ce kai wa'annan wasu tarkace ne ma, bai kamata a wa'annan a ce da Allah ba. In na ce wannan Allah ne kuma ina da buƙata Allah ya ɓata, ya zan samo shi kuma? To shine yake cewa na fiskantar da fiskata lillazi fatara samawati wal ardi, ga wannan shimfiɗa saman nan ya ƙagota, ba tudu ba kwari, ba ta lankwaso ba, ba wata matokara. Da wannan ya shimfiɗa wannan ƙasa, kowane ne na sallama masa. Shi sa Annabi Muhammad yake cewa Annabi Ibrahim bakancansa ya dace, sai ici. To yana yin wannan sai Allah ya turo ma Jibrilu, Allah ya zaɓe ka daga cikin annabawa, ka zo mu je in kai ka gidanku. Shine Jibrilu ya riko hannun Annabi Ibrahim, yaro matashi haka, rigar da mahaifiyarsa ta sama ƴar ƙarama ɗagaggiya ta jirajirai da ɗan kwarjallansa haka, yana girma rigarsa tana girma. Shi Annabi Ibrahim tare suka girma da rigarsa. Ka ji wata hikima ta Allah. To kawai Azar ina zaune, Taraha ina zaune, Nahuru babansu ina zaune, sai ga yaro ɗan shekara 12, amma shekararsa 1 a duniya, ya zo ya shiga cikin gidan. Sai Azara sai ya tahi sai biyo bayan yaron nan. Da suka je daidai kusa da inda za a shiga gidan, sai Jibril ya tsaye da ya ce kaga wannan da ya to shine Azarawan babanka ne, wancan na zaunan na daga nan shine Tara, shine babanka, wancan na hurin babansu ne, mu shiga ciki. Yana shiga Azara sai ya je laɓe, sai ce to wannan ka santa? A ya ce eh mahaifiyata ce. Ce to ita ce Liyusa. A wata ruwa ce ka santa? Ya ce a ban san sunanta ba, amma dai ita ta haife ni. Sai ce to sunanta Liyusa, Allah ce ka fara kiranta zuwa ga Allah. Shine yake cewa ya ummi man rabbuki, babata waye ubangijinki ne? Qalat abuka, tace ai babanka ne. Ice ya ummi wa man rabbu abi, to shi baban nawa waye ubangijinsa? Qalat Namaruzu, tace Namaruzu ne. Qalat ya ummi wa man rabbun Namaruzu, to shi Namaruzun waye ubangijinsa? Tace a'a bari, wannan kashewa yake yi. To ta san shi ai bai da imani. Sai ce ya babata, kar ki ji shakkar Lamaruzu a kaina, ba in tunatar da ke wani abu da baki taɓa zaton na san shi ba. Ki sani Namaruzu a kaina yanka mata masu ciki, ici gaba da yanka jirajirai, ya taho gidanki don ya kashe ni saboda don ya kashe ki saboda ni ina cikinki, ya taɓa ni, Allah ya cire ni mai da ni kwiɓinki. Baki ji ina tasbihi ba? Ta ce na ji. Ice to ni ne fa nake wannan tasbihin a cikinki. Kika kai ni daji, kika haife ni cikin duwatsu, kika dawo gida, baki san ci na ba da sha na. Wannan ubangijin mai gwaninta i bani ci ya bani sha. Rigar da kika samu baki taɓa cire min ita ba, amma kalli inda rigar ta yi mun, na girma da ita, tana girma, ina girma, ita ma tana girma. Ice to wannan imin wannan.